To jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran tare da ni Ismail Abba. Matasa masu zanga-zangar adawa da ƙarin haraji a Kenya sun buƙaci coci-coci su farka daga abin da suka kirawo ƙoƙarin goyon bayan gwamnati game da batun da ya shafi damuwar jama'ar ƙasar. A wani mataki da ba a saba gani ba, matasan sun girgiza ɓangaren malaman addinin Kirista mai matuƙar girma, wanda ba kasafai ake magana a kansa ba, kasancewar aƙalla kashi 80 na jama'ar ƙasar mabiya addinin Kirista ne. Matasan dai sun zargi malaman addinin Kirista da nuna goyon bayansu ga gwamnati da kuma ƙin shiga zanga-zangar ƙin jinin ƙarin haraji da su. Sun kuma bayyana damuwar akan wata ziyarar da jagororin coci suka kai fadar gwamnati har a lokacin da ake kan zanga-zangar. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da yunƙurin kisan tsohon shugaban Amurka Donald Trump. Trump, wanda ke takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Republican, ya tsallake rijiya da baya bayan an harbe shi yana tsaka da gabatar da jawabi a wajen yaƙin neman zaɓe, lamarin da shugaban na Najeriya ya bayyana a matsayin babban tashin hankali. Tinubu ya bayyana takaicinsa tare da cewa irin wannan rikici ba shi da mazauni a turbar dimokuraɗiyya. Shugaban ya wallafa saƙon hakan ne a shafinsa na X. Ma'aikatar lafiya ta Hamas da ke Gaza ta ce Falasɗinawa 141 ne hare-haren Isra'ila na ranar Asabar ya kashe, tare da raunata wasu mutum 400. Ɗaya daga cikin harin ya faru ne a wani yanki da aka nemi mutane su koma domin tabbatar da tsaronsu a Almawasi da ke kusa da Khan Yunis. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce an kai harin ne da nufin samun wani babban jagoran Hamas, Muhammad Da'if, amma babu tabbacin ko an kashe shi. Shahararren mai kuɗin nan na Afirka Aliko Dangote ya bayyana cewa gidan da yake zama a Abuja na haya ne, ba mallakinsa ba ne. A yayin wata ganawa da manema labarai a matatar man Dangote da ke Ibeju Lekki, jihar Legas, Dangoten ya jaddada cewa sadaukarwarsa ga masana'antun Najeriya shine babban dalilin da ya sa baya mallakar gidaje a ƙasashen waje. Ya bayyana cewa a baya yana da gida a London, amma ya sayar da shi a shekarar 1996 domin mai da hankali kan ayyukan masana'antu a Najeriya. Dangote ya bayyana cewa gujewa mallakar gidaje a birane kamar London da New York yana taimaka masa wajen ci gaba da mayar da hankali kan ayyukan masana'antu a Najeriya.